Ɗaukar Fansa kashi na 5, wallafar Fadila Lamido, wanda ne Anti Mimi nake karanto ma mai saurare a cikin wannan tasha ta Jaruma Hausa Novel. Idan mai saurare bai mance ba, a jiya mun tsaya ne wajen da maza sun cika gurin gaba ɗaya, ba ta iya hango komai, zuwa can ta ga suna watsewa. Sai dai wannan lokaci bata hango Zakiya ba. Cikin sauri ta nufi waje, daidai lokacin wata mota ta tashi a gurin, yayin da ta Ashimar ta tsaya. A nan muka tsaya, a yau za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Tsayawa ta yi cak tana kallon Ashmar domin bata san me za ta ce mishi ba. Nan da nan idon ta ya kaɗa ya jajawur, shi ko Ashmar kallon ta yake yana murmushi, fuskar ta ɗaure ta ƙarasa gaban shi. "Sweetheart, yaya dai? Taron nan ya miki daɗi kuwa? Sai naga kamar ranki a ɓace yake. Ina Sister Zakiya?" "Tana ciki, bar na kira ta." Bata jira ya ce komai ba ta juya. Shi ko mamakin sauyawar fuskar ta yayi, a cikin zuciyar shi ya ce, "Yanzu haka Zakiya aka taɓa." Ya daɗe a tsaye bata dawo ba, don haka ransa ya fara ɓaci. Waya ya ciro ya kira namba ɗin Maryam, sai dai ba a ɗaga ba. Zuwa can ya hango Maryam ita da ƙawayenta, sai duba-duba suke. Mamaki abin ya sake bashi, don haka ya sauko ya ƙarasa gabansu tare da faɗin, "Menene ke faruwa?" Cikin tsananin tashin hankali Maryam ta ce, "Sweetheart, Zakiya ce ba a ganta ba." "Zakiya? Garin yaya?" Sun kuyar da kai ta yi don ba ta da amsan da za ta bashi. Kallo ya gama karewa Maryam, sannan ya shiga mota ya zauna. A cikin zuciyarsa yake tunanin yanzu menene abin yi. Zuwa can ya ga garin ya fara duhu. Maryam ko sai kaiwa da kawowa take ita da ƙawayenta. Ransa ne ya fara ɓaci, don haka ya kira namban Maryam, tana ɗagawa ya ce, "Tawo mu tafi gida." "Sweetheart, ban ga Zakiya ba, amma kana min maganar gida?" "Eh, na miki, na baki nan da minti 3 ki same ni a mota." Bai jira me za ta ce ba ya kashe wayar. Sauke wayar ta yi tare da jan tsaki. "Yaya dai Maryam?" cewar Amina, ɗaya daga cikin ƙawayenta. "Wallahi Amina, sweetheart ne ke neman tayar min da hankali. Ya ba san halin da ake ciki, amma yana ce min wai na zo mu tafi gida." Hannu Amina ta sa ta dafa Maryam, sannan ta ce, "Bishi ku tafi, Zakiya na nan, ba ɓacewa ta yi ba, ba dai an ce Mashkur ne ya yi rawa da ita ba, ko tantama ba na yi suna tare, zai dawo da ita." "Amina, ba zan iya tafiya ba, shedan ya samu wani irin tunani a zuciyata." "Maryam, ni dai shawarar da zan baki, ki bi shi, kin san maza da sauran fushi, wannan abin yana iya kawo miki matsala a aurenku, don haka ki bi shi kawai, mu muna nan ba za mu tafi ba har sai mun ga Zakiya. Hannunta Amina ta ja har gaban motar Ashimar, sannan ta sake ta ta juya. Buɗe motar ta yi ta zauna tare da kallon can gefe. A haka suka isa gida, babu mai wani magana, kowa ɗakinsa ya shiga, yayin da Maryam ta faɗa gado ta sake kuka, shi ko Ashmar wanka ya shiga. Bayan ya fito falo ya fito ya zauna tare da kunna TV. Ƙaran TV ne ya ƙara bakanta ran Maryam. Tashi ta ta zauna domin ba za ta iya jurewa ba. Ta yaya Zakiya za ta ɓace? An neme ta a rasa, amma Ashmar ya zauna yana kallon TV. Wayarta ta jawo ta kira layin Ummi, bugu biyu ta ɗauka. Cikin kuka Maryam ke gaya mata abin da ke faruwa. "Ya isa, ya isa, daina kuka Maryam. Yanzu Ashmar ɗin yana gida?" "Eh," ta bata amsa. Kasa kiran ta ji an yi, da haka ta aje wayar. Zuwa can ta fara jin muryan Ummi a falonsu, da haka ta taso ta fito. Gani ta yi Ummi na ta mishi faɗa yana ba ta haƙuri. Miƙewa yana ƙoƙarin fita, ran nan nashi a haɗe kamar bai taɓa dariya ba. A bakin ƙofa ya ci karo da Ashraf, cikin ɗaura fuska ya ce, "Kira Ramadan ka zo mu je." Su uku zaune a cikin motar tsakanin Ramadan da Ashraf, hira suke dan ba su san abin da ke faruwa ba, amma sun kula yayansu yana cikin damuwa, sannan sun ga Ummi ta je barayinsu kuma bata fiye zuwa ba. Suna dab da karasawa gurin Ashmar ya ja tsaki tare da ba su labarin abin da ke faruwa. "Wallahi da na san wannan yar iskar yariyar zaka nema, ba zan biyo ka ba wallahi." Kallon shi Ashmar yayi ya kau da kai, sannan ya ce, "Broda, wannan ƙiyayyar da kake nuna wa Zakiya, karfa nan gaba ya juye ya koma soyayya. Allah ya kyauta, ko duk matan duniya sun ƙare ba zan aure ta ba, kana ganin yarinya kamar aljana." Sai lokacin Ashmar ya murmusa tare da faɗin, "Broda, ni ba na riga na baro jirgin ka saboda tsabar kyan da kake ganin ta kamar aljana." Dariya Ashmar yayi sannan ya ce, "Shikenan, ai za ku gane nan gaba." Daidai lokacin suka isa gurin, sai dai abin da suka gani ya yi matuƙar firgita su. Zakiya suka hango kwance a ƙirjin Mashkur. Ya duko da kansa saitin fuskanta, magana yake gaya mata.
Fuskan shi ɗauke da wani ƙayataccen murmushi. Ba Ashmar kaɗai ya girgiza da ganin wannan abin al'ajabi ba, har da ƙannansa. Ko da suka yi karatu a ƙasan waje bai sa sun zubar da al'adarsu ta Hausa Fulani ba. Nan da nan ƙawayen Anti Maryam suka yi kansu, wasu na faɗin, "Mashkur, ina ka kai 'yar mutane? Tun ɗazu ana neman ta." Ashmar bai jira amsar Mashkur ba, ya fito a cikin motar, jikin shi na rawa, karkar tsigar jikin shi duk ta miƙe saboda tsananin ɓacin rai. Daidai lokacin da abokan shi ke zabga mishi kirari, yana lumshe ido tare da ƙara manna Zakiya a jikin shi, Ashmar ya zabga mai mari har guda uku. Saukan mari kawai ya ji, da haka a zabure yake kallon Ashmar tare da faɗin, "Waye kai?" "Ubanka ne," Ashmar ya faɗa tare da ɗaurawa Zakiya nata marin. Riƙe kuncinta ta yi tare da dukawa ƙasa. Bai daina dukanta ba har wannan lokacin, dan bai san inda hankalinsa yake ba, duk da haƙurin da mutanen gurin suke dan ba su ƙwace ta, amma sai hankaɗe su yake. Ganin haka ya sa Mashkur ya cire riga ya yi jifa da ita kan Ashmar. Ya so yayo, abokansa suka riƙe sa tare da faɗin, "Kana hauka ne, Mashkur? Ashmar ne fa." Tsayawa ya cak ya zuba ma Ashmar ido har Ashmar ya buɗe motar ya wurga Zakiya. Mashkur bai daina kallon su ba. A zuciye ya zagaya ya shiga cikin motar, sannan ya tada ta ya bar wajen. Sai a lokacin Ashraf ya waiga ya kalli Zakiya, ta tuntsire da dariya ganin inda bakinta ya kumbura sai zubar jini yake, gaba ɗaya ta galabaita. Shi ko Ashmar sai sauke ajiyan zuciya yake ji yake kamar ya haɗe zuciya. Ramadan ko da ke zaune kusa da Zakiya sai kallonta yake alamun tausayawa. Ta wani ɓangare ko ya ba halittanta yake tare da ganin saurin girmanta. Kasa ɗauke ido yayi a kanta, jefi jefi yana satan kallonta. Tun iya tasowan shi bata taɓa ganin macen da ta burge shi irin Zakiya ba. Nan da nan ya shiga wani hali, yanayin jikin shi ya canza, ba zai iya farsa abin da yake ji game da ita ba. Shi ko Ashraf bai daina dariya ba, kallon Zakiya kawai yake yadda ta takure guri guda tana kukan, jini da ke zuba a bakinta duk ya ɓata mata kayan da ke jikinta. Cikin farin ciki ya tsinta kansa, Ashmar bai taɓa birge shi irin na yau ba. Jiya waye domin ya ja Ashmar da hira, sai dai halin da ya gansa a ciki ya bashi mamaki. Wasu jijiyoyi ya gani a gefen kunnen shi ruɗu-ruɗu, gashi idon shi ya yi jawur, sun kankance cikin shi har wani rawa yake. Jiya waye domin ya taɓo Ramadan ya nuna mai abin da ke faruwa, amma Yazid ya ga shi ma yana cikin wani hali. Ido ya zuba wa Zakiya ba tare da sanin me yake aikatawa ba. Mamaki yasa Ashraf ya kasa magana. Me yake shirin faruwa? Menene haka? Har suka isa gida Ashraf mamaki yake. Ashmar ne ya fara fita, ya yi cikin gida da saurinsa. A falo ya samu Ummi tana zaune, Maryam kwance a cinyanta, da alamu lallashinta take. Suna ganin shi suka miƙe tare da faɗin, "Kun same ta?" Yana tafiya ya ce, "Eh," ba tare da ya tsaya ba. Da gudun Maryam ta yi waje. A bakin ƙofa suka ci karo da Ashraf yana ƙoƙarin shigowa. Ramadan ta samu yana taimakawa Zakiya don ta fito daga cikin motar. Ganin Anta Maryam ya sa ya matsa ya bata guri. Ganin inda fuskan Zakiya ta koma ya sa kukan Maryam ya ƙaru, tunaninta hatsari suka yi. Ko da suka shiga cikin falon, Ummi ta tausaya wa Zakiya, sannan ta ce wa Ashraf, "Me yasa ba su wuce da ita asibiti ba?" Shiru yayi kamar bai ji ba. "Ashraf, da kai fa nake magana." "Ummi, yayi Ashmar ne bai ce ba, amma na san zai kira doctor." Da haka ya zame ya fice. Ramadan ko yana tsaye akan Zakiya. Anti Maryam tana kuka tana share wa Zakiya inda jinin ya bata mata. Jin Ashmar shiru bai fito ba yasa Ummi ta kira shi a waya, har sau uku bai ɗauka ba. Ramadan ta sa ya kira doctor ya duba Zakiya tare da bata magani. Har dare Maryam bata sake saka Ashmar a idonta ba, kuma ta ƙi bin bayansa domin ta ji haushi yadda ya yi. Jira kawai take ta ga iya gudun ruwan shi. Har 10 na dare bai fito ba, don haka ta kasa haƙuri ta nufi ɗakinsa. A kan gado ta same shi kwance, ya ɗora hannun shi a kai, idon shi lumshe. Ta daɗe tsaye a gefen gadon, zuwa can ta ce, "Sweetheart." Buɗe ido ya a hankali ya kalle ta, sannan ya mai da idon shi ya rufe. Ganin idon shi jawur ya sa ta ƙarasa kan gadon ta zauna tare da faɗin, "Sweetheart, baka da lafiya ne shine ba za ka gaya min ba? Me yake damun ka?" "Lafiya ta ƙalau, sweetheart, ciwon kai ne kawai yake damuna." Cikin tausayawa ta ce, "Ciwon kai?
Ba kawai ba ne, sweetheart, ni yau na ga ta kaina. Gashi ta Zakiya ma na fama da ciwon kai, gashi bakinta ya kumbura sosai, ta kasa cin komai. Sai a lokacin ya fara tuna irin dukan da ya yi mata. Tuhuman kanshi ya fara yi, yaya aka yi ya kasa sarrafa kansa har ya dake Zakiya. Jiwa ya kalli Maryam ya ce, "Sweetheart, gobe zan je Kano, ina son ne magana da baba." Shiru Maryam ta yi, zuwa can ta ce, "Sweetheart, dan Allah ka rufa min asiri, kar ka gaya wa baba. Idan baba ya ji, ba Zakiya kaɗai za ta shiga cikin ɓacin ran baba ba, har da ni. Ni ba wannan maganar ba ce za ta kai ni, amma ina gargaɗin ki, ki san abin da kike yi. Idan ba ki yi wasa ba, Sita Zakiya za ta lalace." Hannunta ta ɗaura akan kirjinta tare da faɗin, "Haba mana sweetheart, wani irin mugun fata ne wannan? Maimakon ka taya ni mu mata hukunci?" "Sweetheart, ni na riga na mata hukunci kamar yadda zan wa kanwata wadda muka fito ciki ɗaya, amma na rasa abin da ya sa har yanzu abin ya tsaya min a rai. Wai a ce kamar Zakiya tana kwance a jikin namiji, hankalinta kwance." Jim Maryam ta yi, hakika maganar ta girgiza ta, sai yanzu ta gane abin da ya sa ya kai ya ki ya kai ta asibiti. Cikin sanyin jiki ta ce, "Sweetheart, Allah ya sa su Ashira ba su gani ba, babu abin da ba su gani ba, a gabansu aka yi komai." Miƙewa ta yi da sauri tana share ƙwallon takaici har ta kai bakin ƙofar. Ashmar ya kira ta bayan ta tsaya ya ce, "Zakiya ta haɗa kayanta, gobe zan mayar da ita gida." Idanta ta ɗaga ta kalle shi sannan ta ce, "Yau fa kwananta 4, kuma idan ta je gida a haka akwai matsala, ka je kawai." Ko da ta koma ɗakinta, Zakiya ta samu ta yi bacci, don haka gefenta ta kwanta. Washe gari tana buɗe ido ta hango Zakiya akan sallaya. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Sister, kin tashi shine baki tada ni ba?" "Anti, na biya bashin sallan jiya ne da ban yi ba." "Yayi kyau, kin kyauta. Ya cikin, yayi sauƙi?" "Eh, ya min sauƙi, bakina ne kawai ke damuna." "Allah ya ƙara sauƙi," anti ta faɗa tare da shigewa toilet domin ɗauro alwala. Bayan ta fito sallah ta tada ita ko Zakiya bakin madubi ta koma ta zauna tana kallon fuskar ta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti, dubi fa yadda yaya Ashmar ya mayar da ni. Anti, ki zo ki ga yadda yaya Ashmar ya canza min kamanni na." Ƙofa ta nufa a hanzarce tana faɗin, "Wallahi ba san yadda ba, na rantse da Allah ba zan bar shi ba." Yanke sallah Maryam ta yi sannan ta rugo a guje ta riƙe Zakiya tana faɗin, "Sister, kina nufin sweetheart ne miki haka? Ai ni na ɗauka wani abu ne ya faru da ku." "Wallahi anti, yayi Ashmar ne ya min dukan tsiya." "To shikenan, naji, yanzu ina zaki? Kin san dai Ashmar mijina ne ko? Ko baki girmama shi don komai ba, sai ki girmama shi saboda ni. Koko kina son ki jawo wa iyayenmu zagi ne?" Zumburo baki ta yi tare da buga kafa a ƙasa tana kuka. Bakin gado ta dawo da ita ta zaunar sannan ta yi ta lallashinta. Shiru kawai ta yi, amma a zuciyarta ta shirya abubuwa da dama. Bayan kwana 2 tana bincikenta a ɗakin antinta ta ci karo da layin waya sabo da gani ba a taɓa amfani da shi ba. Ƙofar ɗakin ta koma ta rufe sannan ta koma ta zauna tare da ajiye ajiyen zuciya. Wayar antinta ta ɗauka ta buɗe wayar ta cire layinta ta saka sabon sannan ta fara rubutawa Ashmar saƙo. Sai da ta gama ta tuna wayar babu kati. Jakar anti ta jawo ta zazzage, cikin ikon Allah ta samu kati. Bayan ta gaba lodawa ta tura wa Ashmar saƙon da ta rubuta sannan ta cire layin ta adana ta gyara wajen. Bayan Ashmar ya gama shiryawa zai tafi, Maryam ta mai rakiya kamar yadda suka saba. Yana ƙoƙarin shiga mota saƙon ya shigo, kamar ba zai duba ba sai kuma ya kalli wayar, baƙuwar namba ya gani, da haka ya buɗe saƙon kamar haka: "Wallahi sai na rama, ba zan taɓa yafe maka ba, ko kabarinka na ci da wuta balbal." Wani saƙon ne ya sake shigowa, cikin sauri ya buɗe don yana son ya gane daga inda saƙon ya fito. "Wallahi ka ji tsoron ranar da zan kafu lokacin da sassaƙe ni sai maƙerin asali, ba kai ɗan wahal ɗan walda ba." Mamaki ne ya kama Ashmar yayin da ya faɗaɗa tunanin shi ko zai gano daga inda saƙon ya zo. Maryam ya miƙa wa wayar. Bayan ta gama karantawa ta firgice tare da faɗin, "Sweetheart, dama kana rigima da wani shine baka taɓa faɗa min ba?" To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mu ce sai ku bi mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Ga dai Zakiya nan ta samu sabon layi ta fara tura ma Ashmar saƙonni. To ko ya za ta kaya tsakanin Zakiya da Ashmar? To ku biyo mu a cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.